Masu kallon, barkamu da wannan lokaci. Yau na son ne wani magana guda ɗaya ce wanda wasu sun gane, wasu kuma za su gane, wasu kuma muna fatan Allah ya gane da su baki ɗaya. Wannan ba komai ba ne illa abin da yake faruwa a wannan zamani da muke ciki. Rashin samun daidaito tsakanin ɓangarori guda biyu, ɓangaren wanda zai aure da kuma ɓangaren waɗanda ake aure. Wanda ya kamata a ce harkar samun fahimtar juna. A rashin samun fahimtar juna nan da ake yi shi yakan sa wasu da dama kauce hanya wajen ganin suna abin da ba daidai ba. Ko kun san cewa inda ce za a samu fahimtar juna tsakanin ɓangarori biyu, ɓangaren da za su yi aure da kuma ɓangaren da za a ba mu aure, da ina mai tabbatar muku da cewa nan da 'yan kwanaki ko watanni kalilan zai zamanto 'yan matan da muke da su ba su da yawa. Amma ɗora ma kanmu dogon buri da muke, sai an yi kaza, sai an yi kaza, shi kan sa wasu daga cikin samari rashin yin aure, har ka ga ta ƙarshen ƙarshe ana aikata abin da ba daidai ba. A don haka, da ni da kai da ke, ina son ma da hannu wajen ganin cewa an samu daidaito ta ɓangaren sassauta aure ta yadda zai zamanto ana yawan yi, domin rashin yi kan sa wasu daga cikin faɗawa mawuyacin hali wajen aikata abin da ba daidai ba. Allah ya sa da ni da kai da ke mu ji mu gyara baki ɗaya. Fatan alkhairi, fatan Allah shi kan namu da abokan mu baki.